Abin ya bani mamaki ƙwarai da gaske. Ka duba wannan da ta zo, ni saboda tsabar ma a daɗa buga min hankali, da Larabci ma aka tarbe ni. Wallahi ban yi tsammanin ɗalibar makarantar nan za ta iya Larabci. Na yi ta dubawa a gefe, na ɗauka wata takarda take karantawa, sai na ga yarinyar nan da kafa take yi fa. Na ce wannan yarinya da a ce namiji ne, ai da mun naɗa ta limamiya a wani masallaci ta riƙa huɗu ba. Dan larabcinta wannan yarinyar bai gaza na wani limami akan wani mumbari ba. Kai, wanda Allah ya taimake shi ya auri yarinyar nan ya samu jari. Amma ba za mu baka ba, duk wanda za mu bashi sai ya haɗu. Ke rufe fuskar ki kasu ta ɗaukan hotonki. Ba za mu baka ba sai ka haɗu, sai haɗaɗɗe. Da ka su sauran ɗalibai, ku zo ku yi karatu, ku yi ilimi, Allah ya ɗaga darajar ku. Ashe wannan yake nuna a ko'ina aka kai ilimi, aka kai karatu, ba inda ilimi ba zai yi tasiri ba. Yanzu wannan karewa a ce a cikin birni take karatun nan, karewa wannan a ce a wata ƙasa take karatun nan. Amma ka duba, alhamdulillah, a cikin ƙauyen nan, a nan makaranta, a wannan guri, malaman su ma da suka musu ilimin nan, Allah ya musu albarka. Wallahi kun yaye mana bakin ciki kuma kun ƙarfafa mu. Abinda ake cewa akwai jahilci a ƙauye, akwai rashin addini a ƙauye, gaskiya ban da garin Kunya. Ni kam na zama shaida, ban da garin Kunya. In dai wannan abu haka ne, matuƙar wannan makaranta aka ci gaba da kulawa da ita, wallahi sai kun kori jahilci, da kafarsa zai ruga da gudu ya bar garin nan gabaki ɗaya, da ikon Allah Tabaraka wa Ta'ala. Da haka ku yi ilimi, ku yi karatu, ku nemi taimakon Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana kan taimakon wanda yake neman taimakonsa, taimakon kanshi. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Muslim, ya ce, "Ista'in billahi wala ta'jaz." Kai bawa musulmi, ka nemi taimakon Allah, kar ka gajiya. La taqul laula anni fa'altu kaza lakana kaza wa kaza. Kar ka ce da na aikata kaza da kaza da kaza ne zai faru. A'a, ista'in billah, ihris ala ma yanfa'uka, kayi kwaɗayi akan abin da zai amfane ka. Ya ku iyaye na wannan gari na Kunya mai albarka, ga alheri ya sauko muku, ga albarka ta sauka muku, ga Islamic Center ta sauka muku a garinku. Ba abin da ake buƙata irin ku bankaɗo, ku turo 'ya'yanku su zo su yi karatu, su yi ilimi. Kar ku gajiya da kawo 'ya'yanku, kar ku gajiya da taimakawa 'ya'yanku. Ina matan aure na garin Kunya? Ina matan aure, ina 'yan mata na garin Kunya? Wallahi hujja ta tsaya muku. Ba sai kin je Kano kin nemo ilimi ba, ba sai kin tafi birni kin nemo karatu ba. Yau ga makaranta ta matan aure, akwai ɗaliba sama da ɗaliba 200. Waɗannan duk masu ciki da goyo da 'ya'ya da haihuwa yau da gobe. Kuna tsammanin wannan guri ya ci gaba nan da shekara 20, 30 garin nan, ai billahi azimu sai an rinka zuwa almajiranci daga jihohi, ana zuwa ana ɗaukan karatu a garin nan. Da haka wa'azina na farko, abin da nake kira ga iyayen yara, ku sani cewa 'ya'ya amana ne a gare ku. Babban gatan da za ku yi wa ɗa, ku ba shi ilimi. Idan kuka ba wa 'ya'yanku ilimi, kun gama musu komai. Ilimi shine abin da bawa zai je ita bayarwa baya karewa. Yanzu ni da aka ɗauko ni daga Kano na zo nake wannan karatun, da kuɗi nake rabawa tun ɗazu a zamana da ya ƙare, zan ce jama'a mutanen Kunya ku yi haƙuri, wallahi ya ƙare. Amma ilimi baya ƙarewa. In za mu shekaru muna zuwa muna karatu a nan gurin, ba zai ƙare ba. Yanzu Dr. Ibrahim Jatau, kuɗi iyayensa suka bashi, kasuwa suka kai shi, tarbiyya da ilimi suka bashi. Yau gashi ya zo shi shi kadai tilo yana amfanar da sama da mutum kusan 1000, yaro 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 da matan aure da ƙanana da 'yan mata. Duk wanda izo wurin nan yi sallah, Dr. Ibrahim Jatau yana da lada. Duk wanda ya zo gurin nan yi karatu, Dr. Ibrahim Jatau yana da lada. Kai, wannan bawan Allah ai yayi ƙoƙari, amma ƙoƙarin saboda me? Saboda ilimi. Na rantse da Allah, da jahili ne, ko airport ɗin ƙasar bai isa ya sauka ba. Wallahi za su ba za su ba shi dama ya je ya samu matsayin da ya samu ba. Me ya zaunar da shi a cikin Turawan nan? Me ya zaunar da shi a cikin manyan mutane da yake? Me ya ba shi matsayin da Allah ya ba shi? Ya tsallake Najeriya, Ilimi ne ya kai shi, ba jahilci ba.
Sanin haƙoƙin juna.
Wani malami ya ce aljahlu da'un qatilu wa shifa'uhu amrani fi tartibi muttafiqani, nassun min alqur'ani aw min sunnatin wa tabibu dhaka alalim rabbani. Jahilci cuta ne mai kisa. Jahilci tafi ciwon kanjamau. Ciwon jahilci ya fi ciwon AIDS wallahi. Da'un qatilu, cuta ne mai kashe mutane. Ba abin da yake kashe rayuwar ɗan adam, ba abin da yake kashe gari, ba abin da yake kashe al'umma irin aljahalu. Malam ya ce wa shifa'uhu, maganin jahilci, warakar jahilci abubuwa ne guda biyu, fi tartibi muttafiqani, a jere suke, a haɗe suke, nassun min alqur'ani, nassin alqur'ani aw min sunnatin, ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wani likita ne yake ba da prescription? Wani likita ne da yake maganin cutar jahilci? Al'alimin rabbani, malamin addinin musulunci wanda yake tarbiyyantar da mutane daga ƙaramin karatu har zuwa babban karatu. Ashe in kun yi ilimi, ashe idan kun yi karatu, ‘yan uwa musulmi na wannan gari mai albarka, kun kori jahilci, kun yaƙe shi. Ba ana cewa yaƙi da jahilci ba, karatu da ilimi. Alhamdulillahi, ɗaliban wannan makaranta sun nuna mana suna karatu tun da kun sun zo sun buɗe mana karatun Qur'ani. Wallahi har mai gabatar wannan zuwa ne zuwa yake ce mata yarinya nan tsaya tsaya, ya isa ya isa haka. Da an ƙyale ta sai ta kai ƙarshen surar ta yi bismillah ta kamo wata sura kuma. Ku yi karatu, ku yi ilimi. Kuma ina so ku gane wannan bawan Allah dan boko ne,
Tasirin matsaloli ko
ilimin boko ne. Ashe ilimin bokon yana da amfani idan aka kyautata niyya.
Sannan ka doka ƙarar.
Yanzu Dr. Ibrahim Jatau a inda yake, a ƙasar da yake, me ya bashi wannan matsayi?
Alama don bibiya.
Karatun da ya yi da tarbiyyar da ya yi.
480.
Allah ya bashi da wannan ilimin kuma ya juya yake taimakon ilimin addini.
TV a dandalin YouTube don samun
Ƙur'ani, hadisi, Islamic Center.
Jaiz TV.
Iya abin da zai iya yi kenan yayi.
Alama don bibiya.
Kar ku bari makarantar nan ta tsuguna ko bayan mutuwarsa, ta ci gaba.
A kafar YouTube. Dandalin YouTube.
Ku yaran nan ‘ya'yana da kuke kallo na, kowa ya zuciya a cikin ku.
Za a san ma'anar
Wannan masallaci, wannan makaranta sai kun gina shi ya zama university. Ku ce amin. Allah ya ba ku ilimi mai amfani, ilimi mai albarka. Allah kai ku manya-manyan ƙasashe, ku tsallaka, ku yi ilimi, ku yi karatu, ku dawo garin kunya, ku gina kunya, ku mutunta kunya, ku darajta kunya, ku kawo ilimi garin kunya. Ku 'yan matan nan muna fatan Allah Ubangiji ya ba ku mazajen arziki, mazajen ƙwarai. Ku zo ku yi ta haifa mana 'ya'ya, ku yi ta sulluɓo mana 'ya'ya masu albarka, 'ya'yan alheri, 'ya'yan albarka, 'ya'yan da za su zo su taimaki waɗannan makarantu da wannan masallaci. Da haka iyaye, ƙalubale gare ku, ga ku duk a tsaye a gabana, ga alherin da kuka shuka. An shirya za a taimaki 'ya'yanku. Yanzu abin da muke so, ku ba mu cikakken haɗin kai wajen kulawa da karatun 'ya'yanku.
Shi da hanyoyin
Duk yadda wannan santa za ta kai wajen ba da ilimi da karatu, idan iyaye ba su ba da haɗin kai ba, yaro zai ƙi zuwa makaranta, ba za a yi masa faɗa ba. Za a ba wa yaro aiki, ba za a sa ya yi wannan aikin ba. A bar yaro yana fita ƙwallo, a bar yaro yana fita ainihin yawace yawace da wasanni na banza marasa amfani. To gaskiya za ku karya zuciyar malamai kuma za ku karya zuciyar santa ɗin. Da haka ku yi amfani da wannan dama ku taimaki 'ya'yanku kuma ku ci moriyar wannan ainihin wato ilimi da Allah ya baku. Bari ba mu tarihin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam garin Madina.
Don samun wanzaccen
Wallahi mutanen kunya, ina shaida muku cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai je garin Madina, abin da ya fara aika wa Madina ilimi.
Hanyoyin warware su.
Sai da ya tura ladaninsa Abdullahi ibn Umm Maktum, ya tura Mus'ab ibn Umair, ya ce ku je Madina ku koyar da mutane Ƙur'ani, ku yi shimfiɗa kafin na zo.
Lafiya kan jar alama don bibiya. Sannan ka doka ƙarar.
Su ne suka fara buɗe makarantar farko ta karantar da Ƙur'ani. Wannan kafin annabi ya hijira daga garin Makka ya dawo Madina, sai da ya sa aka yi masa tarya da shimfiɗa ta Alƙur'ani da ilimi.
Zamantakewa Danna ƙuri'ar alama don bibiya.
Mus'ab ibn Umair, riwaya ta zo cewa gida-gida yake bi, gida-gida yake bi, yana karanta musu Ƙur'ani, yana koya musu Ƙur'ani.
STV a kafar samun wanzajjen
Yara ƙanana irin waɗannan 'ya'yan Madina, 'ya'yan Yahudawa da 'ya'yan kafiran garin a lokacin suke zuwa suna sauraron, suna kallonsa.
tattare da shi da hanyoyin Lafiya kan
Ya ta koya musu, wasu iyayensu su kore su, wasu kuma iyayensu su ƙyale su. Mus'ab ibn Umair hatta kai ga gida gida yake bi ya sallama, ya ce da su, a akra alaikumul Qur'an, kuna so in karanta muku alqur'ani? Annabi ya turo ni in kawo alqur'ani. Ilimi, duk wani ilimi ya biyo bayan ilimin alqur'ani. To ashe ba ƙaramin alheri ba ne idan muka samu alqur'ani a garinmu. Bayan alqur'anin ko muka samu ilimi na zamani, ana ta wayar da kan yara, ana karantar da su. Yaran nan da suke wannan makaranta ba wata jami'ar da ba za su je ba. In turancin ne da su za a buga, in lissafin ne da su za a buga, idan ƙur'anin ne da su za a buga, idan hadisin ne da su za a buga. To amma yanzu ya kamata a samu iyaye su rinka sakaci akan wannan dama da Allah ya musu. Ku sani cewa wallahi sai Allah ya tambaye ku akan ƴaƴanku. Duk wacce ta tsuguna ta yi naƙuda ta haifi ɗa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, mazansu da matansu, wallahi hajiya ki sani sai kin tsaya gaban Allah, Allah ya tambaye ki akan wannan gura-gutsan ƴaƴa da kika tara, da manyansu da ƙananansu. Ki sauke nauyin da Allah ya ɗora miki, ki koyar da su ilimi, ki kai su makaranta in ke baki da karatun da za ki koya musu. Da wannan nake kira ga yara 'yan mata, kira na biyu kenan a nasihata, ku zo ku amfana ku yi ilimi. Idan 'yan matan garin kunya kuka zo kuka yi karatu, Allah ya ƙara muku kunya. Billahi azimu daga Kano za a rinka zuwa ana fakin da zabga-zabgan motoci, ana ɗaukan 'yan mata masu ilimi a garin nan. Dan yanzu maza abin da ya fi ɗaukan hankalin namiji ya fi damuwa ya samu yarinya mai ilimi, bai da asara. To waye zai je ɗauko ɗan jangabo? Kun san 'yar jangabo? Ba ilimi, rakau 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 rakau, ba karatu. Ina sai ilimi. Ilimi shi ke mai da 'yar talaka wani wata. Ilimi shi ke mai da 'yar ƙauye ta zama 'yar birni. Ilimi shi ke mai da ke ba a san ki ba a san ki, ki je ki auri wani mai matsayi. Me ya kai ki karatu? Me ya kai ki ilimi? Me ya kai ki bincike? Da haka kada 'yan mata ku kashe rayuwarku ba ku zo makaranta kuka yi karatu ba. Ki kare a tallan goro, ki kare a tallan gyada, ta soyi gyaɗan amaro, ki kare a zuwa kina sai da yalo a bakin titi, kina bin mota fiwa wata, ga makaranta ki zo. Idan aka yi karatu a makaranta sai a je a yi talla. Amma duk yadda ta zauna yarinya budurwa ba ta shiga makaranta ba, kin yi asara ba karamar asara ba. Kina nan wani igiya jike zai zo ya aure ki. Bayan ya aure ki kina shiga gidan ya kama dukanki. Duka, duk wacce ta auri jahili za ta ci duka, duka suke yi. Da haka duk wanda ya zo neman ki, ki tabbatar ki kwankwashe shi mai karatu ne. Ko annabi ya hana auren wanda yake duka. Wata mata ta zo ta ce, ya Rasulullahi, ga wane Abu Jaham ya zo nema na aure, ga Usama ya zo nema na aure, zawarawa ne guda biyu. Ya manzan Allah, ka zaɓa mun wa zan aura a ciki. Annabi ya ce karki auri ko ɗaya a ciki.
Samun wanzajjen jar alaban daban don tattaunawa kan aure.
Ya ce Usama dai miskini ne, bai da komai, ba zai iya riƙe ki ba.
Haƙoƙin juna, matsalolin da ke tattare
Dan in an yi aure dole a ci, dole a sha, dole a je asibiti, dole a yi kaza. To bai da shi, sai ya samu tukunna. Abu Jaham fa ya ce fa innahu la yada'u asahu an atiqihi, baya sauke sandarsa daga kafada. Kinaya ne na cewa shi darrabun ne lin nisa, mutum ne mai dukan mata.
Shirin zamantakewa daga Jaiz.
Ashe kin ga in baki bincike mai kyau ba sai ki fada hannun wanda zai miki shagen duka.
Jaiz TV.
Yace in ki hi Usama, ki auri Usama,
Alama dambi ka doka ƙarar.
shine ya dace da ke. To abin da yake damun mu yau, 'yan matanmu sun fi iya danna waya akan karatu. Kowace yarinya budurwa za a ganta a bakin titi raɓe-raɓe da waya, wai ita ma haka a haka ake tafiya ana riƙe wayan nan, ana ta matsa matsa, ana ta matsa matsa. Tana riƙe wayar 100,000 kaza, a gidansu ba kwanan masara ɗaya.
Ai ba daidai ba ne. Ya kamata iyaye ku ƙwace wayoyin nan, ku sai da su a kasuwa, ku siyo buhunan masara da na dawa a zuwa ci a gida. A irin wannan halin da ake ciki, ba zuwa makaranta, sai danne dannen waya, sai hira da samari. Kowa idan yamma ta yi sai a yi kwalliya, a yi kwalisa, a tafi bakin titi. Ai ina wucewa ta garin nan, ai ina kallon ku, rakakai rakakai da yan jaka, ya kakal ya kakal ya kakal ya kakal, ana tafiya. In ba ki da ilimi, ba ki da wata daraja wallahi. Mu ba wata yarinya da za ta ɗauki hankalinmu da wani rataye jaka ta banza, da wayar da wani saurayi ne ya je ya sayo miki London Youth. Yar London ce da aka gama caccakuɗe ta aka kawo ta. Karatu shine ilimi. Yanzu ku duba irin yarinyar nan malama. Yanzu da za a ba ta dama ta buga turanci, za ku sha mamaki. Da haka 'yan mata, ku ƙara wa kanku daraja. Na ga wata ta yi tagumi kamar za ta yi kuka, ba da ke nake ba wallahi, Allah ba ki haƙuri. A zo makaranta, kar wata yarinya budurwa ta zama ba ta zuwa makaranta. Da saurayi ya ce gani nan zan zo ranar Asabar bayan la'asar, ki ce ina makaranta, ina islamiyya. To zan zo Litinin ƙarfe 5, ki ce ban taso daga islamiyya ba. To zan zo ran Laraba da safe ƙarfe 11, ki ce ina makarantar boko. To yaushe zan zo? Ki ce sai na gama zuwa makaranta na dawo. Ka zo can bayan magariba zuwa isha'i, isha'i tana yi kuma zan shiga gida dan ina da aikin da nake yi. Ƙwarai kuwa, ko ya kaga mutumi na? Ina jin budurwarsa ce take goga shi a haka, shi ne yake ci. Ka san 'yan matan yanzu akwai jan aji da zubar da maza a ƙasa, musamman wacce take da ilimi, musamman wacce take da karatu. Da ƙarshe, saboda yanayi na lokaci, ƙarfe 6 ta kusa, ina ba da shawarwari kamar haka. Samari matasa, ina kuke? Yawwa, dan na san za ku ce malam ya manta da mu ne. Ai ku abokanan tafiya ne, kayan aiki ne ku, sai daga ƙarshe za a buga. Don Allah matasan wannan gari, kun ga 'yan matan nan da ake rena muku, ake muku renansu, don Allah ku rufa mana asiri, ku shiga makarantar nan. Darasin da ake a masallaci ku zo, ku nemi malaman gurin nan su buɗe muku wani darasi na yara matasa. Bayan kun je ƙwallo kun dawo, tsakanin magariba da isha'i a zo a buga karatu. Dan na san ban isan hana ku zuwa filin ƙwallo ba. Yau ma alfarma ce ta Abdullah Gadon Kaya, dan an san zai zo haka zo, amma da ba dan haka ba da kuna ta filin ƙwallo. Ba mu hana ku ƙwallon ku ba, amma da Allah idan kuka dawo daga filin ƙwallo, to ku zo wannan makaranta, wannan Islamic Center mai albarka, ku amfana. Ba na so a zo lokacin da za a zo ana faɗa a tarihi cewa a garin ku, a garin Kunya, akwai irin waɗannan makarantu na ilimi, wasu ne suke zuwa a nesa su amfana ba ku ba. Kuma ku sani cewa waɗannan yaran 'yan matan ba wanda zai aure su in ba ku ba, kayan ku ne ake gyara muku. Na yi tsammani lokacin da malamin nan mai gabatarwa ya ce min ga wata yarinya za ta karanta mana Qur'ani, ga wata za ta yi mana Larabci, na yi tsammani zai ce a bayan rumfan nan ga wani matashi shi ma zai zo ya zabga Larabci, amma sai dai kabbara kawai. Da yake ita Allahu Akbar ko arne ma ya iya Allahu Akbar, arne ma ya iya faɗa. Da haka dan Allah ku yi karatu, ku saurari ilimi. Matasa su ne suke riko da addini. Duk inda aka je ina gaya muku, matasa su ne jarin tafiya. Ku sani wallahi kuna da makiya a duniya wanda ba sa son ku, ta hanyar waɗannan wayoyi suna kawo muku abubuwa na halaka, kaɗe-kaɗe, raye-raye, ife-ife, hanyoyin sadarwa na zamani wanda suke cike da fitintunu da bala'i. Amma yaya za ku iya yanta wannan gari? Dattawan nan iyayenmu da kuke gani, ku ba su ɗan lokaci gajere, wallahi duk za su tafi, lokaci ne. Ku ne za ku riƙe garin. Muna so mu samu manyan 'yan kasuwa a cikin ku, muna so mu samu manya-manyan 'yan boko a cikin ku irin su Dr. Ibrahim Jatau ɗin nan. Muna so mu samu manya-manyan jami'an siyasa da jami'an gwamnati da sojoji da 'yan sanda da custom da immigration da sauran jami'ai waɗanda za ku fidda garin nan kunya. Idan kun yi haka kun gama mana komai.
Manyan malaman addini. Mu ji mun samu wasu malamai ta dalilin makarantar nan. A ce Sheikh wane wane Kunya, Sheikh wane wane Kunya ya sha karatu a garin nan, ya je yana haskaka birni. Wallahi idan kai ilimi daga nan garin Kunya a Kano sai an buɗa maka wuce. Dole mutum ya baka wuri. Karatu ba ƙarya bane, karatu ba wasa bane. Amma abin tambayan, a shirye kuke ku yi ilimi? A shirye kuke ku yi karatu? Za ku yi patronizing wannan guri? Za ku yi kishin garin ku taimaki wannan guri? Ku rufa kanku asiri? Ba sai 'ya'yanku sun tafi nesa ba. Kun taimake su, sun sami ilimin addini, sun sami ilimi na zamani, sun sami wayewa. Ku sani cewa ya ku samari matasa, wannan Islamic Center da kuke da ita Ajik, wallahi dalili ne na koran 'yan ƙwaya a garinku, dalili ne na rage barayi a garinku, dalili ne na rage masu zaune gari banza a cikinku. Da haka ku yi karatu, ku yi ilimi. Idan kuna so ku zo neman waɗannan 'yan mata, wallahi sai kun yi karatu. Duk wanda bai karatu ba ya zo neman wata yarinya 'yar islamiyya nan, sai mu ce ga allo biya tukunna, ga Qur'ani izu 60 buɗe mana tsakiya ka karanta. In baka iya ba za mu ce je ka kama gabanka, ka tafi can ƙarshen gari kusa da ɗan bata, ka je akwai wasu mata can sai ka je ka ɗauko. Allah ya wa mutanen ɗan bata albarka. Allah ya amfanar da mu. Ai ɗan bata akwai alheri ai. Allah ya mana afuwa, Allah ya samu dace. Na ji an kira ɗan bata, kar a zo a rufe a ce na ce kaza. Ni ɗan bata ne, ina da babban gona a ɗan bata. Ɗan bata akwai alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah.
Alhamdulillah, Allah a takbir. A takbir. To alhamdulillah, alhamdulillah. Muna gode wa Allah madaukakin sarki da wannan irin zaburarwa da aka yi wa ɗalibai maza da mata da dattijai da matasa. Ga matasanmu nan duk suna jidi. Ya kamata kowa ya kaɗe littattafansa ya koma makaranta. Akwai wanda malam da sun yi sauka ta Alƙur'ani ko sun fara boko sun yi digiri na ɗaya sai su daina zuwa makaranta. Malam yanzu ya zaburar da mu, don haka mu kaɗe littattafan mu koma makaranta. Allah sakan yawa da malam da alkhairi. Allah ka sanya masa a mizanin lada. Sannan akwai tambaya guda biyu daga ɗaya daga ɗalibai suna neman shawara game da malam ya ba su shawara kan yadda za su inganta haddasa ta Alƙur'ani. Hadda ta Alƙur'ani suke neman shawara kan yadda za su inganta ta. Sai mai tambaya ta biyu kuma tana
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu aka turo min da saƙo cewa tunda Allah ya kawo ni wannan gari na Kunya, kuma na yabi Kunya, na faɗi alkhairi a Kunya, ga Islamic Center a Kunya, ga makaranta, ga yara 'yan mata sun yi karatu, ga samari matasa sun zo sun cika wannan guri makil. Suka ce malam, mu 'yan garin Kunya ne, da Allah ka yi wa Murja nasiha da ake ce da ita Murja Kunya. Yanzu aka gaya mu wannan sako, na ce to kuma insha Allah ta'ala za mu yi mata nasiha. Kuma ina so in shaida muku wani abun albishir mutanen Kunya. A duk Najeriya gabaki ɗaya ba waɗanda suke son Murja, suke taimakon Murja akan ta samu gyaruwa a rayuwar ta irin malaman addini. Duk duniya, duk Najeriya ba waɗanda suke son shiriyar Murja, gyaruwar Murja, Murja Kunya irin malaman addini. To amma an samu matsala, maƙiyan Murja da maƙiyan Allah da marasa son addini sai suka sa mata take jin ƙiyayya ko haushi ko gaba da malaman addini, wanda yau gashi gaskiya ta bayyana wannan gari na Kunya, ga yara ƙanana, ƙannan Murja, ‘ya'yan Murja sun zo sun yi karatun Alƙur'ani don su yaye muku damuwa da bacin rai. Kuma ina muku albishir, insha Allahu Murja za ta shiryu. In Allah ya so yadda Murja za ta shiryu. Ba mu cire mata tsammani ba, kuma duk abin da ake ta yin ƙoƙari a yi akan baiwa Allah nan, wallahi tallahi so ake ta gyaru. Yau idan baiwar Allah nan ta yi ta rayuwarta kamar yadda sauran 'yan mata suke rayuwarsu, ba Zai ce mata komai. To amma dukkan mutum musulmi da ya fito daga gari irin na Kano, kuma Allah ya fito da shi daga ƙauye mai sunan Kunya, kuma sunansa yake ɗaukan wannan gari, to ai ya kamata a samu respect da girmama addini, da girmama shari'a, da girmama musulunci. Fatanmu wannan baiwar Allah, Allah Ubangiji kai mata taimako, kai riko da hannunta ta gyara abin da ake ganin tana yi ba daidai ba da ya saba shari'a. Mu masu wa'azi, mu masu karantarwa, ba mu taɓa ƙin ɗan uwanmu musulmi ba. Matuƙar mutum yana sallah, wallahi za mu yi masa fatan alkhairi duk inda ya kai. Kuma alhamdulillahi daidai gwargwado mutanen garin Kunya kun yi ƙoƙari, ga ku kun cika wannan guri, ‘ya'yanku sun cika wannan guri, ga yaranku suna ta himma. Ni dai ni ban taɓa tsammanin ilimi ya yi ƙarfi a wannan gari irin haka ba. Da haka damuwarku, Allah ya kai wannan zance zuwa ga Murja, ga mutanen garinki sun aiko da takarda cewa dan Allah a yi miki nasiha ki gyara abin da kike, ki jawo alkhairi ga garinku. Kuma ina muku albishir, na ari bakin Murja, insha Allahu za ta gyaru kuma za ta gyara bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Kuma muna kira ga hukuma, gwamnati da waɗanda suke tare da ita, a kawo mana ita wajen malamai, mai mata workshop na wata ɗaya, bi iznillahi ta'ala za ta fito da hijabinta da niƙabinta, ba mamaki ma ku ji tana jan aya da hadisi. Shikenan, ba wani abu ba ne wallahi, yar uwarmu ce, yar uwarmu ce, muna son ta, muna ƙaunarta, muna son ta gyaru, muna so Murja ta mutu shiga aljanna ne, muna son Murja ta mutu ƴaƴan iyayenta su samu albarka ne. Da haka wannan abin da babban kwamandan Hizba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ko jiyan nan ina tare da shi, duk abu ɗaya ne muke tafiya a kai. Wallahi tallahi ba a kira Murja aka kama ta dan a wulakanta ta ba, ba a kira ta dan a tozarta ta ba. Billahi azimu, ba ɗaya ba ba biyu ba, ta sani ba waɗanda suka damu da sha'aninta suke bibiyar ta gyara abubuwan da take a kafafen yada labarai in ba malaman addini ba. To yau idan Murja ba ta gyara wannan ba, ko dan albarkacin 'ya'yan nan nata da ƙannanta 'yan garin Kunya da suka yi mana abun alheri, yau gashi ya shiga duniya, karatun nan da yarinyar nan ta yi da larabcin nan da yarinyar nan ta yi, ai ya kamata ta yi muku alfarma ta gyara abin da ake zargin ta da shi. Ba a son ta tabu'il alsina, kowa ya zaga, kowa ya zaga, kowa ya zaga. Duk wanda za su kira ta su yabe ta, wallahi ba sa son ta. Wallahi masu son Allah su suke son Murja, masu son shari'ar Allah su suke son Murja. Amma waɗanda suke mata abin da suke mata, za su mai da ita ƙwallon mangwaro ne. Bayan sun gama cin moriyarta, akwai wasu shekarun da idan ta zo ko labarinta ba za a yi ba, saboda sun gama yin duk abin da za su yi mata. Da haka ya kamata ta gyara, kuma muna fatan za ta gyara, kuma mu ba mu cire tsammani akan ta ba. Allah shine shaida. Kuma ya Allah muna addu'a, ya Allah wannan baiwar Allah, albarkacin zuwa garin nan da muka yi, albarkacin wannan Islamic Center da muka zo muka yi sauka Alkur'ani, da kuma wannan wa'azi da aka yi, ya Allah wannan yar wannan gari, ga mutanen wannan gari sun aiko takarda, ga mutanen wannan gari suna hawaye, ya Ubangiji ka gyara musu yarsu, Allah ka gyara musu yarsu, Allah ka gyara mana yar uwanmu ce, muna ƙaunarta kuma muna son ta, muna mata fatan alkhairi, ba ma nufinta da sharri, ba ma tsine mata albarka, ba ma la'antanta kamar da wasu ke la'antanta, amma muna mata fatan Allah ya gyara ta. Na tabbatar idan ta gyaru za ku samu alkhairi, na tabbatar in ta gyaru za ku samu farin ciki. Kuma duk wanda zai zo ya yaba ta, ya yabi garin Kunya akan wannan abun, to wallahi ya yabe ta ne akan taimakon badala, taimakon barna. Allah ya ba mu nasara, Allah ya fi. Na isar da saƙon da kuka sani na faɗa, da ba dan haka ba wallahi tallahi ba zan yi magana ba. Amma tunda na zo garin ku, kuka karɓi bakunci na, kuma kuka nemi alfarma na yi, to na yi, kuma na yi wa Murjan ku addu'a, kuma Murja ta san mutanen Kunya suna son ta kuma sun mata addu'a a wannan Islamic Center mai albarka ta ainihin wato Alhaji Jatau Islamic Center. So muna fatan Allah karɓi wannan addu'a, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu dacewa. Sai mai tambaya ta gaba.
Ɗalibai ne suke neman a malam ya ba su hanyoyin da za su inganta hadda alƙur'aninsu, ɗaliban makarantar nan.
To ka ji wata tambaya, wannan fa duk a garin Kunya ne. Ɗalibai suna tambaya wai a wace hanya za su bi, ɗaliban garin Kunya, duniya gujiya. Ɗaliban garin Kunya suna cewa a gaya musu wani hanyoyi za su bi su haddace Alƙur'ani.
Idan kun shiga damuwa saboda abin da Murja ta yi ko aka yi wa Murja, to sai ku yi farin ciki ga 'ya'ya kuma waɗanda sun zo dubun dubata, su kuma za su yaye muku damuwa. Hanyoyin da za ku bi ku gyara Ƙur'anin ku shine ku kai 'ya'yanku makarantar Ƙur'ani a matakin farko, sannan kuma yawan maimaitawa. Duk abin da aka yawaita maimaita shi, duk abin da aka yi ta yawaita maimaita shi, to baya lalacewa, baya zubewa. Samun malami ƙwararre wajen karantar da Alƙur'ani don ya koya wa yaro karatu mai kyau, wannan insha Allahu tabaraka wa ta'ala dalili ne na inganta karatun yaron. Sannan kuma sama wa yaro wurin karatu mai kyau inda hankalinsa zai kwanta ya yi karatun, kamar yadda yanzu na aka samar da wannan Islamic Center, aka samar da wannan ainihin wato makaranta. Wannan dalili ne na samar da ingantaccen karatu ga waɗannan yara. Sannan kuma shi Ƙur'ani abu ne da yana buƙatar a yawaita karanta shi, ko a da daddare ana sallah, ko kuma a rinka muraji'arsa ana duba shi yau da gobe, da kuma yawan saurararsa, sannan kuma da rashin saɓan Allah, da rashin saɓan Allah, da rashin saɓan Allah. Idan mutum ya guji saɓan Allah, Allah yana riƙe masa alƙur'aninsa. Idan mutum ya yi biyayya ga iyayensa, Allah yana riƙe masa alƙur'aninsa. Da yin sadaka, Allah yakan sa ƙur'anin mutum ya zauna. Sannan kuma da aiki da abin da ya zo a cikin alƙur'anin, Allah yakan sa ƙur'ani ya zauna saboda kana aiki da abin da yake ciki. Ku yi hadda, ku haddace ƙur'ani, za ku yi albarka. Duk wanda ya ilimi ba zai tozarta ba, sai dai a kira ku a faɗi alkhairi a kanku, sai dai a kira ku a yaba. Muna fatan nan da 'yan shekaru kaɗan yaran nan za ku yaye mana hawaye, za ku kuma fitar da mu kunya, ya ku yara ɗalibai 'yan kunya. Assalamu alaikum.
Akwai wata baiwa Allah da ta yi tambaya cewa tana da tsananin kishi ne, ga mijinta yana so kuma ya ƙara aure, kuma gashi ba shi da ƙarfi. Ta yi masa magana kuma ya ce ai wai ma'aiki ya ce idan talauci ya dame ka ka ƙara aure.
Wato kun ga, a saurara, kuna jina ku matan nan, wannan tambayar da aka yi tsokala ce. Wai an ga duk karatun da na yi ban taɓa matan aure ban ce komai ba. Wato yanzu so ake in ba ku tsaraba da za ku tafi kuna ɗingishi. Ni kuma abin da nake gani, wannan baiwar Allah, na san nan 'yan rumfan nan dariya suke ta yi, suna ganin wannan mata bata kyauta ba, abin da yi ba daidai ba ne, tsoron kishiya ya sa har ta biyo mu wannan wuri tana mana tambaya akan kishiya. Magana ta Allah, duk mutumin da zai yi aure a irin wannan lokaci ya kamata ya shirya wa auren. Na sha faɗa cewa iyayenmu matan nan na aure na gida ba suna ƙin kishiya ne don Allah ya ce ai aure, ko suna faɗa da ayar da ta ce a ƙara aure ba, ko suna faɗa da hadisin da annabi ya ce a ƙara aure ba. Amma magana ta Allah, mu yi musu adalci. Mutumin da baya iya ciyar da gidan shi, baya iya biyan kuɗin hayan gidan shi, baya iya biyan kuɗin makarantar gidan shi, baya iya ba da abinci sau uku a gidan shi, baya iya yi wa matarsa ɗinkin sallah a gidansa. Wallahi tallahi ko satin nan wata mata take ce mun, billahi azimu rabanta da mai gidan te mata a tamfa ɗaya yau shekara 12. Amma wannan mutumin a haka ya je ya rikito aure, a tamfa guda ɗaya ba zai iya yi a sallah. Kun ga ba ɗinkin Hausa Fulani fa, a sallah sallah ne ake ɗinki fa. Shekara 12 bai mata ba. Ta ce rabanta da ya sai mata omo da sabulu yau shekara 2, an shiga shekara ta 3, amma ya ji ya ƙara aure. Akwai gidan da yini ake ba cin abinci, amma da ya je ya samu wani taimakon kuɗi sai ce zai ƙara aure. Wannan daidai ne? Ba daidai ba ne. Lallai aure addini ne, lallai ƙara aure ibada ne, amma ko Ƙur'ani cewa ya yi wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Wanda ba su da daman ƙarin aure su kame sai har in Allah ya wadatar da su. Idan Allah ya ba ku wadata ku ƙara auren ku. In mata ta samu gida yalwatacce da motarta ta hawa da kajinta kullum tana ɓalla ƙashin kaza kullum, yaushe za ta damu cewa za ka ƙara mata kishiya? Amma tana fama da garin kwaki, tana fama da yunwa, tana fama da koran 'ya'yanta a makaranta, tana fama da talauci, gida a matse, 'ya'ya a matse, uwa a matse, surka a matse, kowa a matse, matsi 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 matsi. Kuma dan Allah ya zo ya ɗauko miki kishiya ya daɗa matse ki. Wata cewa ce wallahi malam 'ya'yanmu sun girma, Ba mu da ɗakin da za mu ba wa yaranmu 'yan mata. Wai mai gidan nan, wai ya je ya ga wata bazawara sakin wawa, wai shi ne ya zo, hajiya al'amari na Allah, komai abin da Allah ya kaddara, ai ba za a kaza kaza, wallahi tallahi shi aure sunna ne, manzo Allah ya ce ba man ragiba an sunnati wa laysa minni. Tace ka ga gama jan ayar ka, gama jan hadisin ka, me kake so ka faɗa? Ya je ya garo wata bazawara mai kwalliya sakin wawa. Tace a ina? ‘Ya'yana ba su samu ɗakin kwana ba a nan, sai sun yi bacci muke sunnar aure, ka je ka kawo min wata. Tace wallahi ba a gidan nan ba. Ta ce zan yaƙe ka iya ƙarfi na. Ta kira ni a waya, na ce Allah taimake ki, zan haɗa miki ma da kwari da baka, ki je ki buge shi.
Alhamdulillah, sai mu haƙuri.
In ba iko.
Ya gaskiya ne. Sai mu haƙuri da tambayoyi saboda malam yana da karatu bayan magariba. A yi haƙuri waɗanda suka aiko da tambayoyi. Da haka akwai baiwar Allah da ta ba dattijuwa ta aiko da malam kyauta ta ₦20. To Allah saka mata da alkhairi.
Wannan baiwa Allah, ni ina cikin amsa fatawa lokacin da nake magana ne akan yar uwarmu Murja, an ce Murja kunya ko? Ina ganin ta lokacin da na fara maganan nan sai ta taso ta tsallako ta tsallako. Kun ga abin da Allah ya bata duniya ku gani. Ta zo ta ba da tukuici da godiya. Ya ke yar uwa Murja, an yi wa'azi an miki addu'a a garin ku, garin kunya. Wata tsohuwa ta zo ta ba Malam Abdullah ₦20. Wannan ₦20 Allah Allah ka mata albarka, ka mai da ita miliyan 20. Da na so in ba wani amma ba zan bayar ba. Kai haska aljihuna, zan sa ta aljihu. Hajiya Allah miki albarka, hajiya Allah ya daga, Allah ya albarkace ki, kuma addu'a da muka yi Allah ya karɓa. Wannan 20, wannan 20, kin san yadda nake jinta da daraja? Ai ko yaro na ba zan bashi kuɗin tara ba. Insha Allah ni zan sai wani abu da zan ci a cikin ciki na, dan Allah ya buga miki ya biya miki bukatarki. Allah ya saka da alkhairi. Na gode mutanen kunya, kun zama masu kunya, kun zama masu kamala, kun zama masu mutunci da karamci. Wannan ₦20 din ta fi mun komai. Allah ya mata albarka, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ba mu dace.